To yau dai ga mu ga tsohuwar matar Zol Muhammad ko?
Muhammad. Tsinannen namiji kenan. Ga suna ha suna, amma ba a yi halin sunan ba. Ai ni lokacin da na ga wannan Maimuna ana magana ta auri Muhammad, na ce wannan tsinan nan ko uwa garin Illela ya san zamana da Muhammad. Lokacin yana Arle, Arle yaka zuwa wurin harkar gina zinari.
Shi mai Zol ɗin?
Kwarai da gaske, kafin ya te Saudiya sai da ya fara zama Nijar. Illela ya kama min gida nan zauna da Muhammad. Wai sai ga yana ga ana cewa wai wannan Maimunat. Na ce to wannan kuma kwaran kwatsa ita ta farma. Wanga karan kanta aka zo. Bala'in ya faɗa mata. Ai ba dan hairan bane wannan, duk inda ya shiga sai masifa ta biyo baya. Duk inda ya leƙa sai masifa ta biyo baya. Tun da na rabu da shi har yau ban ƙara shiga garin Sokoto ba dan ta gagare ni.
An ji labarin mata mazani ko?
To ai ni sai da na aure shi na gano dan daudu ne, shi na raba ni da shi. Ai kotu na raba ni da shi. Kotu na raba ni da shi bayan mun yi aure na gano cewa dan daudu ne. To kotu ta raba mu da shi.
Bai dai buge ki ba ko?
Bugu? Har yanzu ina da raunin shi. Har yanzu ina da raunin shi. Wallahi ba dan da idan na nuna ba inda ya shiga hurumi ba ne da na nuna, amma ko yanzu ina da shaida. Ga shaida. Gashi. Gashi. Gashi ina da shaida. Ai wannan dan haram ne. Na rantse da Allah, rijejeniyar kotu ɗaya za ta raba ta ita da shi. Ai ta shiga tsaka mai wuya in dai wannan dan haramun ne. Kai, sai da na kai ta kai. Ni kuna ban mamaki masu tambaya ta yadda na karkare da Zol Muhammad kenan. Lokacin da na ga ya auri Maimuna, da na fito ni magana ga social media mutane za su ce min kishi ne. Ni kuma babban abin da ya sa ban fito na bayyana kaina ba lokacin, ina jiran irin haka ta faru. Saboda ni ta faru da ni, ta faru da iyayena, duk wani masoyina da ɗan uwa, kai har maƙina wallahi sai da na bawa tausayi. Na rantse da Allah. To ga lokacin da na fito na bayyana cewa wane ne Muhammad, da Maimuna za ta fito ta aibanta ni ko kuma ta faɗi wasu maganganu marasa daɗi saboda lokacin giyar son shi tana kai. Amma duk abin da wallahi tallahi ya faru gare ki bugun namba ne. Abu ɗaya zai raba ki da wannan bawan Allah. Ku je kotu ku yi yarjejeniya ke da shi. Duk abin da ya same ki shi ne. Shi kaɗai zai shiga tsakanin ke da shi ya. Amma wannan ɗan haram kenan. Ɗan haram kenan. Ɗan an samu ba zane kenan. Ɗan ba tabarma aka yi wannan wurin. Ai wannan ɗan mai tallar buje ne. Billahi azim ɗan mai tallar buje ne wannan. Bai gadi arziki ba. Ɗan haram kenan. Ya haramta min garuruwa da dama. Ina son in je sun haramta gare ni. Babu abin da zan ce ni da wannan mutumin sai Allah ya isa. Na barka da Allah. Ga ka ga duniya. Idan duniya kana ganin duk abin da kake ka sha banza, wallahi azum can inda kake bugun gaba kake kuri kake iskanci, bi iznillahi ta'ala, bi iznillahi ta'ala can ne ƙarshen iskancinka. Dan haram. Ko ina sai ka bayyanar da hali. Ko ina ai ban so in fito in yi magana ba, ban so in faɗi ni ko wace ce ba. Amma yanzu na yi magana saboda tozarci ga mace. Halinka ne tun farkon farko, halinka ne. Kuma muna akwai mutane, alƙalin kotun nanan bai mutu ba, anguwar da muka yi zama ya anguwar nanan ina da shaida har yanzu in ana so a ji 'yan anguwa, a je a bincike 'yan anguwa har da canjin suna saboda neman gindin zama. To wallahi can inda kake bi izinin lahi ta'ala ka ƙirga 'yan watanni suka rage maka, wallahi watannin kaskanci ne gare ka, watannin tozarci na rage maka ga rayuwa. Ni idona ma sun canja, ɗauke min kyamarar nan saboda in ina tuna da abin da wannan haramtaccen yamin na rantsi da Allah komi na duniya fitare na yake yi. Shi da Allah wallahi duniya da lahi. Wallahi tallahi Allah ne mai suna wallahi na rantse da girman Allah idan baka bayyana ba gobe Sai ka haɗu da mummunan tashin hankali. Don zan bayyanar da abubuwa da dama. Kuma duk mai so ya tabbatar da cewa na auri Muhammad, don girman Allah ya je account ɗina ya ga shaida. Don girman Allah ku tafi account ɗina. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Gobe za a sha kallo. Gobe za a yi kallo. Don girman Allah ku saka data. Gobe za ku sha kallo. 2010, 26 ga watan 6. Za ku sha kallo. Idan kai baka bayyana ba, ni yanzu na fara bugun nan ba kanka. Na rantse da Allah sai ka zo Najeriya babu shiri. Ni sai na kawo ka Najeriya babu shiri, wallahi. Wallahi sai ka zo Najeriya ba shiri. Kuma ni da kai mu fara. Amma fara an ci gaba. An fara an ci gaba. Wulakanta mata sana'a ka ne. Amma ko da yake gadaddan abu ne, ni na sani ka sani. Gadaddan abu ne, jini ne gare ka. Bala'i ya riga ya hau kanka, gadaddan abu. Kana cikin bala'i da fitina rayuwa. Ni zan dawo da kai Najeriya kwanan nan. Wallahi, wallahi kwanan nan sai ka dawo Najeriya. In dai ni ɗiyan mutum biyu ce, in dai ni 'yar mutum biyu ce, wallahi sai ka dawo Najeriya kwanan nan. Azzalumi wulaƙantacce. Ko da yake ko ta gida baka daraja ba, wadda ta kawo ka duniya ba, bale haka daraja mace. Kai mace ba abin daraja ba ne Muhammad. Ka samu neman duniya gaba. Ka sa wa neman duniya gaba. Ka je duniya ba za ka samu, za ka samu, amma ka jira ka ga ƙarshen ka. Ya ƙarshen ka zai kasance. Kuma ka sani, na sani, akwai bashi na kuɗi tsakanina da kai. Gobe duk zan bayyana da wa'annan rubutun da saka hannu da muka yi tare da kayya. Kuma wallahi yanda na faɗa, zan dawo da kai Najeriya, zan dawo da kai.